Sunana Sarki Nasir Sani Mai Daji Ɗanbatta.
To sarki, gashi ana bikin ranar dimokuraɗiyya, me za ka ce ka amfana da dimokuraɗiyyar nan?
To, alal hakika dai gaskiya an ɗan amfana da demokuraɗiyya ta ɓangarori da dama. Duk cewa dai abubuwan da aka amfana ba su kai ga cewa iya su aka amfana a tsawon wannan lokaci ba. Duba da cewa yau shekara 25 kenan da samun demokuraɗiyya, an yi gwamnatoci daban-daban, kusan gwamnatoci guda biyar an yi tun da ke. Amma har yanzu akwai abubuwan da ya kamata a ce yanzu mun wuce wannan gurin. Duba da idan aka duba irin India, mun samu kusan demokuraɗiyya lokaci ɗaya da su, amma yanzu sun riga nisan da suka mana, bana tunanin cikin shekara 10 za mu iya kamo su ta ɓangaren harkar technology, harkar ilimi, harkar infrastructure da sauransu.
To kai kana yi wa ƙasa hidima, menene fatan ka tunda baka ma kai ga aiki ba?
To fata na, ina fatan shugabanni za su sa kishin ƙasar nan a ransu, su cire duk wasu tunanuka da suke ransu na ganin cewa sun dawwama akan mulki ko kuma samun wani dukiya ko wani abu. A'a, su sa ƙasa a ransu, saboda akwai manya-manyan matsaloli da suke damun wannan ƙasa. Na farko akwai matsalar tsaro, wanda abin da kullum da shi nake kwana, da shi nake tashi. Saboda abin da ke bata min rai, dukan mun sani jami'an tsaron Najeriya da sojojin Najeriya su ne lamba ɗaya a Afirka gabaki ɗaya wurin samun horo da kuma kayan aiki da za a yi faɗan da su. Wanda duk wannan matsalar Boko Haram ɗin nan, kidnappers ɗin nan, banditry ɗin nan, in an so cikin awa 24 za a iya maganin ta. To ni ina ga har yanzu gwamnati ba sa abin a ransu cewa lallai suna so su maganin wannan matsalar ba ne. To muna fata gwamnati, duk da cewa ita wannan sabon gwamnati da zo mun dan fara ganin dan sauye-sauye a cikin tsare-tsarenta, to muna fatan President Asiwaju Bola Ahmed Tinubu zai sa wannan abin a gaba a cikin abubuwan da yake so ya aiwatar da, ta yadda jami'an tsaron nan gaba ɗaya za a ba su oda su je su maganin wannan matsalolin da suke damu. Tunda akwai kayan aikin, akwai jami'an tsaron, kawai a ce su je su yi ne. In kuma an ce su je su yi din, a cire duk wani bambance-bambance ko kuma wani interest da yake cikin zukatan al'umma. A je kawai a sa ran ana so a maganin matsalar ne kawai a kawar da ita.